Wannan ƙasar da ka ganta da ake kiranta Najeriya a yau, a da ba haka take ba. Ɓangarori ne wanda kowa yana cin gashin kanshi. Ɓangaren arewa shi kanshi ba a haɗe yake ba, kowane yanki da nashi gashin kan. Daular Borno ba ta ƙarƙashin daular Fulani, don haka daular Borno daula ce mai cin gashin kanta. Daular Fulani ta Ɗan Fodiyo daula ce mai cin gashin kanta. Arewan ashe ita kanta ba a ba ɗaya ba ce. Daga baya aka zo aka samar da wata yarjejeniya da ta haɗe kan ƙasar. Aka zo aka yadda cewa to shikenan, arewa kuna da naku tsarin, kudu kuna da naku tsarin, kudu maso yamma ƙasashen Yarabawa, kudu maso gabas ƙasashen 'yan Niger Delta, kudu maso kudu ƙasashen 'yan Niger Delta, kudu maso gabas ita ce ƙasashen Inyamurai. Duk aka zo aka haɗu. Manyanmu ne suka shiga aka yi wannan constitutional amalgamation, aka gane aka ce ƙasa ta zama ɗaya, aka yi signing. To a yanzu da ni da kai da wane da wane da wane ba mu isa mu zo mu ce a raba Najeriya ba, sai dai in a dawo a sake zama a yi signing out a cikin lumana. Amma ba kawai in kana so a raba, kamar matarka ce ba ta son ci gaba da zama da kai, ba kawai za ka shigo ɗaki ne ta kwaɗa maka muciya ko buta ba. Sai ka ce me tafsirin haka, me tafsirin dukanka da buta? Sai ta ce ba ta son zama da kai. Sai ka ce a ba sai kin kwaɗa min buta ba, faɗi abin da kike so. Yanzu dole dai za ki tafi, amma za ki banni da tabo. To da kin faɗi da sai a rabu lafiya. Haka duk wani matashi yanzu da ƙarfin imani ko ƙarfin haddar Ƙur'ani ta ratsa shi yake gani ba zai zauna a cikin Najeriya da take a yau ba. To iyayen shi da suka gabata su Sardauna su suka zauna suka ce sun yadda. Don haka yanzu duk abin da zai ci amanar musulunci ne. Na'am, ka rabu da su, waɗancan arna ne, in sun tada hayaniya su ba su da doka, amma mu muna da doka. Sai a ce to a je a zauna, wakilanmu da nasu wakilan, sai a yi signing out, sai a ce an raba ƙasar. Amma wallahi akwai fa'idoji masu yawa in an raba ƙasar. Amma bari in gaya muku sharrin da zai biyo baya a yanzu ko in an raba ƙasar, to ya fi fa'idojin. Amma zan faɗa muku haka a darasi na gaban an zo. In na ce darasi na gaba, ba ina nufin darasi mai biye da wannan ba, a'a, insha Allah a cikin karatuttukan nan wata ran zan zo in yi muku analysis na haɗurran da ke tattare da raba ƙasar a yanzu. Don haka ban ƙi a raba ba, amma ba a yanzu ba, saboda ni na san suwaye mu, suwaye dangina musulmi, suwaye dangina mutane na 'yan arewa. Sannan ni na san suwaye waɗancan. Sannan ni na san waɗanne irin shugabanni ne yanzu muke da su a nan. Don haka a yanzu in an raba akwai matsala. Ku je ku tambayi 'yan uwanmu musulmi a ƙasar Sudan, bara-bara ne aka raba ko bara waccan, amma ku je ku ga halin da musulmi suke ciki a yanzu. Amma a lokacin da aka yi ta kazallaha a raba, da manyan malamai da ustazai kowa yana tsalle ne. Amma a daidai lokacin da yanayi ya kai na cuɗani, an daɗe, wane na cin moriyar wane, wane na cin moriyar wane, to idan aka ce a raba cikin gaggawa, to lallai akwai matsaloli waɗanda za su biyo baya. Saboda haka akwai abin da ni da kai za mu iya hanga daga sama, amma manyan masana kuma za su hango wani abin wanda yake mai yiwuwa kai ko ka miƙe tsaye ba za ka hanga ba, saboda kana da ƙarancin shekaru, kana da ƙarancin ilimi, kana da ƙarancin gogewa da ƙwarewa. Saboda haka ku bari idan ma matsalar rabawa ce ta taso daga gare su, a lokacin sai a zauna a yi wasu sharuɗa waɗanda sharuɗan za su haifar mana da ɗa mai ido a gaba. Don haka ku kiyaye jama'a, a musulunci idan mahaifinka ya ɗauki wani yanki na gidan shi ya ce ya bayar, shi kenan ya bayu. Mutuwar shi ba za ta tayar da wannan yankin ba.
Haka yanzu mutuwar su Sardauna ba za ta sa mu ci amanar su Sardauna akan wannan yarjejeniyar ba, amma kuma still muna da waɗanda ke zaune akan kujerar shugabanci, sai mu ce su je su wakilce mu. In ma haka ne, a yi signing out, a ce to yanzu an rabu, an rabu, eh, to shikenan an rabu. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.